الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. Masu bibiyan shirinmu na Durusu Ramadan, ina mana sallamar addinin Musulunci, wahiya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau darasinmu na uku akan abin da ya shafi zakatul fitr. Ita zakatul fitr, kamar yadda muka faɗa a darussanmu da ya gabata, sunna ce da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya farlanta ita wannan zakatul fitr. Don haka lokacin da ake fidda ita, idan mutum ya fitar da ita, zai ba da ita ne kafin a tafi sallar Idi. Malamai sun yi magana, ya halatta a fidda zakatul fitri kafin sallar Idi da rana ɗaya ko rana biyu. Amma da yawa malamai suna gani idan wata ya yi kwana 30, to in mutum ya fitar saura kwana 2, akwai matsala a wannan zakatul fitri, sai dai in watan ya yi kwana 29. To ahammiya kenan da sai mutum ya bayar kafin sallah da kwana ɗaya ko kuma a ranar sallah. Kuma an yi umarni a miƙa wannan zakatul fitri kafin mutane su tafi sallah. Idan mutum ya yi sakaci bai ba da ita ba har aka dawo daga sallan Idi, fahiya sadaqatun min sadaqat, idan ta zama sadaka daga sauran sadakoki. Amma ya halatta, tunda an samu Abu Hurairah radiyallahu anhu an wakilta shi a matsayin shugaban kwamiti. Idan aka samu masallaci ko anguwa, za su iya naɗa kwamiti amintattu, a ce wani shine shugaban raba zakatul fitr, sai kowa ya kawo zakatul fitr, su kuma su raba a waɗanda ya cancanta a raba a basu. Idan mutum ya wayi gari ranar sallah shi bai da abin da zai ci, bayan da zai yi, zakatul fitr ta sauka a kansa. Amma idan shi bisa ga kaddara wani ya bashi da yawa, ya ware abin da zai ci, to abin da ya rage shi ma sai ya fidda zakatul fitr. Idan mutum yana da iyalai da yawa, ya ware abin da zai ci, to sai ya fara daga kansa da matarsa da 'ya'yansa zuwa yadda ya tsaya, to sai ya bari a haka. A wanda malamai suka ce zai zakatul fitri ko da ba kuɗi a hannunsa, shi ne wanda ma'aikacin gwamnati, mukaddara yanzu ga wata ya raba ba albashi, kuma shi ai tabbas yana da yaƙinin idan wata ya kare zai samu albashi, daman a nan ne ma yake budget a gidansa, to wannan zai karɓa shi ma ya bada abin da ya shafi wannan sadaka ta zakatul fitr. Muna roƙon Allah Ubangiji ya karɓa mana, ya samu daidai. Wa sallallahu wa baraka ala hadha nabiyil.